Ayyukan zamantakewa na Yammacin Afirka wato wasa al'ada ce ta shekara-shekara a Rundunar Soji ta Najeriya da nufin bikin sha'anin al'adu, girmama ƙwazo da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin sojoji da al'ummar da suke yi wa hidima. Bikin mai ƙayatarwa ya haɗa manyan jami'an soji, sojoji, iyalansu da sauran baƙi na musamman. Da yake jawabi a wajen taron, kwamandan rundunar soji ta ɗaya, Birgediya Janar Mustapha Jimo, ya bayyana wasa a matsayin muhimmin bikin shekara-shekara na rundunar soji ta Najeriya wanda aka tsara domin ƙarfafa zumunci, haɗin kai da kuma haɗa al'adu a tsakanin sojoji bayan shekara guda ta manyan ayyuka daban-daban. Ya yaba wa jami'ai da sojin rundunar bisa jajircewarsu, haƙuri, ƙwarewa wajen sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora musu, musamman wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro. A nasa jawabi, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta jihar Zamfara Lawal Barau Bungudu ya wakilta, ya yi godiya ga jami'ai da sojojin rundunar da ke aiki a ƙarƙashin rundunar soji ta Operation Fansan Yamma bisa sadaukarwarsu da jajircewarsu wajen dawo da zaman lafiya da tsaro a faɗin jihar Zamfara, da kuma tabbatar masu cewar jarumtaka da ƙoƙarinsu na da matuƙar muhimmanci a wurin gwamnati da al'ummar jihar baki ɗaya.
Babban kiran zan yi ga al'ummar Zamfara shine su ba su goyon baya, su taya su da addu'a domin su cimma nasara, domin duk abin da suka ga sojojin nan na yi, suna yi ne domin kare al'umma.
Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin bikin sun haɗa da rawar gargajiya daga ƙabilu daban-daban, waƙoƙi, gasar jan igiya da kuma bayar da kyaututtuka ga fitattun jami'ai da sojoji. Bello Sani Maradun, labarun NTA.